إذا كنت في نعمة فارعها.
Dangane da waɗanda suka halarci wannan mazauni na wa'azi, farko dai suna isar da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'annan na biyu suka ce suna gode ma mutanen da sun ka baro gidajensu da iyalansu da harkokinsu domin su zo su zauna tare da su a wannan mazauni, ma'ana sarki da liman tare da su, domin a saurari Allah ya ce, Annabi ya ce. Allah muke roƙo ya saka muku da aljanna. A ɗan tsokaci kaɗan kamun shiga addu'a. A wannan mazauni, mazauni ne mai albarka, kamar yadda Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu gungun mala'iku waɗanda dare da rana suke a kan doron ƙasa, bayan sun sauko a sama, suna yawo kwararo-kwararo da duk inda ake zaune domin Allah ya ce, Annabi ya ce, za su zo su kewaye ku, su yi muku addu'a, su roƙan muku gafara, sa'annan su isar da wannan mazauni, su isar da labarin shi gun Allah Subhanahu wa Ta'ala. To Allah muke roƙo mu kasance cikin wannan wurin da Annabi ya ce jardin ne na gidan aljanna. Shi sa muna roƙon Allah ladan da ke cikin wannan mazauni Allah ya sada mu da shi. Jama'a, waɗannan suna daga cikin guziri da ake son mu tanada wa kawunanmu. Kamun watan azumi mun tattara guziri masu yawa, ga salloli guda biyar, ga nafiloli, ga sadakoki, ga kyauta da sauransu. Sannan da azumi ya zo aka same mu kuma kowa ya yi ɗamara wurin nuna irin ƙoƙarin shi da juriya dangane da yin azumi, zama da kishin ruwa da yunwa domin Allah. Sannan ga sadakoki, ga ciyar da bayan Allah abinci, ga taimakawa marayu da bayan Allah sun kari yi a cikin waɗannan kwanaki 30 ko 31 babu. Sannan bayan azumi yana wucewa dab, ga shi kuma mun shiga cikin wani hali na ibada, har ma wani mazauni wanda ake ce da isa mazaunin wa'azi na yin barka da sallah. Allah muke roƙo ya sa ire-iren waɗannan guziri mu iya tara su, bayan mun tara su kuma mu nemi kariya daga Allah. Sabila waɗannan guziri su ne za mu amfana da su a cikin kabari bayan mun amfana da su a rayuwar duniya. Waɗannan ire-iren guziri su ne za mu amfana da su a ranar tashin alkiyama. Sa'an nan da su ne za a yi mana hisabi, kuma da su ne za su zama sababin haka Allah ya lulluɓe mu da rahama sai ya samu gidan aljanna. Allah ka samu gidan aljanna. Gidan aljanna bai shigowa sai da irin waɗannan ayyuka, zaman jin Allah ya ce, Annabi ya ce. Bayan mun tara waɗannan guziri, yana da kyau mu kiyaye su, mu kiyaye su sama da yadda muke kiyaye dukiyarmu na kuɗi da muke tarawa. Don mutumin da ya tara dukiya na kuɗi yana tsoron abubuwa kamar guda biyu. Misali, yana tsoron kada wani ya zo ya salwantar da wannan dukiya nashi, kan wani ya zo ya sace wannan dukiya nashi. Haka masu kuɗi suke tunani. Kada wani ya zo ya yaudare shi ya raba shi da dukiyarsa, kada wani ɓarawo ya ratso ya zo ya kwashe dukiyarsa. To ashe in dai akwai wani abu da ya kamata mu kiyaye, mu kula, mu kare, mu ba shi kariya, shine ayyuka na nagarta da muke yi dare da rana. Daga cikin su irin wannan zaman da muka zo muka yi. Muna roƙon Allah ya tanye mu kare waɗannan guziri namu da za mu je lahira da shi. Kada mu kuskura mu faɗa cikin wata halayya kamar yadda malamin mu Malam Abdulhamid ya ce, shaitan na nan na fakonmu. Waɗannan guziri da muka tara, yana baƙin cikin da hango wannan guzirin da muka tara. Yaya za a yi a salwantar da wannan guzirin? Ya za a yi mu komo kuma babu wani abun lada? Shine tunanin shaitani. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da shi. Allah ya raba mu da riban shaitan. Allah Ubangiji ya zo mana da gudunmuwa, ya sha mana gaba a cikin al'amuranmu. Sarki ya ce yana gaisuwa, sarki ya ce yana gaisuwa, yana fatan alkhairi ga dukkan mutumin da ya zo nan, matanmu da mazanmu da ƙanananmu da manya.
Da wanda ma ke tunanin zai zo bai samu zuwa ba, sarki ya ce yana isar da godiya gare shi. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da aljanna. Malamanmu babu shakka su ne waɗanda muke takama da su, kuma su ne madubanmu, su ne madubanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiyan jiki, in akwai Allah ya ƙara musu lafiyan jiki, ya albarkaci lafiyan jikinsu. Iyaye waɗanda ke da rai, Allah ya musu albarka. Iyaye kuma sun zamo sun bar duniya, muna roƙon Allah ya gafarta ma iyayensu, Allah Ubangiji ya jin kansu, Allah ya faɗaɗa makwancin iyayensu, Allah ya haskaka makwancin iyayensu, da mu da namu iyayen gaba ɗaya Allah ya sa makwanci ya zamo zaure na gidan aljanna. Mu kuma muna roƙon Allah ƙarshen mu ya fi kyawu da farkon mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم لطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم أنت رب، زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أرضنا وارض عنا. اللهم جنبنا منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم افتح مسامع قلوبنا ذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من جميع الذنوب والخطايا.